Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Ya magana dan ladin nan?
Wanda ya buge shi za a ba. Wanda ya buge Basiro. To jama'a, a saurara, magana a saurara. Gobe idan Allah a ranar Asabar, idan Allah ya kai mu ranar Asabar, akwai ajo na yaron da ke na wuce kuma wurin. Allah ya kai mu, za a yi masa ajo tafi na gida, amma a bincike shi, duba ka gani, kana ɗan nan nan ɗinka da yake tsini ciki yana lakushewa, akwai wani abu.
Yunwa ce?
A'a, akwai dai wani abu. Yana ɗan wani mun ba ka je kai bincike.
To.
Ƙirji na tashi, ciki na motsewa, sai ka ce wani ɗan Indiya, wani mai tafiya a ƙofashin nan, akwai matsala. Ranar Asabar kuma idan Allah ya kai mu, za mu yi tabbas tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. Za su zo da mutum shidda, za mu ɗauki mutum shidda, za mu yi Asabar kuma za mu yi Lahadi ajar Ramadan Garba.
Masha Allah.
Ba za mu fasa ba, za mu dinga yin ɗauka ɗaya bayan ɗaya daga nan har zuwa azumi, mu sallami kowa mu rarrake. Kuma duk wanda muka ba muka sallame shi, to baka da azumi ya zo ce za mu masa wani abu, mun sallame shi, ƙara tafi gida ya huta.
Gaskiya ne.
Don haka muna gaya wa 'yan damban nan, ranar Lahadi, Asabar akwai dambe tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. Da Asabar da Lahadi za mu buga gagarumin dambe. Ranar kuma 15 ga wata, 15 ga wata akwai ƙaddamar da gidan Ɗan Isa a jihar Kano, wanda za a sa kofi mai kauri. Na ɗaya yana da kuɗi naira 500,000, inji sarki Ɗan Isa. Na biyu yana da kuɗi naira 250,000, in ji sarki Ɗan Isa. Na uku na da kuɗi naira 150,000.
Kudawa ilaiku.
Wannan biki da za a yi na babban biki na karrama gidan Ɗan Isa a jihar Kano, kuma shine competition na farko wanda a shugaban 'yan kallo wanda zai ba da kuɗi 1 million ya ce a yi competition da sunansa. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Don haka muna masa shi murna, kuma Allah ya da za mu yi tsari mai kyau da manyan manyan 'yan kallo a Najeriya wanda su zo kaddamar da gidan Ɗan Isa a nan jihar Kano. Sarki Ɗan Isa Bakude ne, amma za a kaddamar da gidansa na ƙasa ga baki ɗaya. Ya sa competition 500,000, 250,000, 150,000. Sannan kuma a ranar nan za a ba wa Ramso mashin wanda aka yi masa alkawari, sarki Ɗan Isa.
Eh, Rabson makaɗi.
Zai zama mawaƙin gidan sarki Ɗan Isa. In Allah ya yarda, ranar 15 ga wata za a fara competition, ranar Juma'a a Juma'a, Asabar a yi, Lahadi a ƙare. Za a yi gagarumin taro. Muna fatan alkhairi.
Jama'a, kowa da kowa ya zo, muna fata alkhairi.
Shagon abu sannan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A shekara mai shirka. A gaishe ka sarki ya haƙi. Habba na dawo habba na shagon abu sannan. Namijin madaukin gayya. Dole madaukin fansa. Dole madaukin banza.
Riƙe cikinsa. Wallahi ya riƙe cikinsa. Ya riƙe. An buge mai ciki, ya riƙe. Ka ba daga wuta. Ba daga wuta.
A saurara. Ta za mu yi aiki faɗin gurmana. Ta ka buga, ta ka buga mana. Tambaye shi a ciki, tambaye shi a ciki.
Ya mutu, ya mutu, ya mutu.
Tambaye shi na bura uba, tambaye shi ya bi mana, ba zai jawo ba. Saka shi, tambaye shi ga amar, tambaye shi.
An dawo da shi.
Sama da ƙasa.
An dawo da shi.
Sama da ƙasa sai kwanta. Tambaye shi, kai mana shi, mana shi ka buga. Bura uban nan kai, mana shi dogon biyayo, mana shi ka buga mana ta uban ka na gurma. Maganin ulsa.
Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.